Shigo, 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 mu je gaba.
Nan za mu.
Kowa ya samu guri ya zauna da Allah, ga security nan da suke kula da dukkan al'amarin nan. In suka shiga je ka zauna ba ka zauna ba, su taimaka da kai. Kun ga yadda Allah ya gina su.
Kai sako.
Ya haka Allah ya zai fito da zarar an gama cin abincin nan.
Dole fa sai mun karo mutum ɗaya ba.
Wannan iri ɗaya ne, sai nan ya ƙare za a iri ɗaya ne ko wannan.
Allah ji wanda ya ɗiba gaba ba. Wanda ya ɗiba gaba.
Wannan bawan Allah Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, su koyaushe a shirye suke, kuma ko ta kwana suna maganin ko ta kwana Allah ya siya. Lokacin da yake jawabi, ina ganin jama'a sun ɗan ana ɗan haya haya a nan saman tebur. Wani bawan Allah ne zo da korafi na cewa ya yi waƙa ya sa, amma kuma Allah bai kaddari kwamiti suka ɗauka aka haska shi. So yana ganin ba shi ne ba ne. So bayan mai jawabi, Honorable Malam Mani Malamin Muni Masaman Mudi, duk da yake ban ganin laifi ne, ya shekara 20 cikin kejin gwamnati, ya yi chairman na local government so uku, ya yi ɗan majalisar jiha so huɗu. So yana ganin mai da ruwa rijiya ya ji Bahaushe ya ce ba ɓanna ba ce. Bisa ga wannan, ya ce zai ba da kuɗi ga wannan kwamiti naira miliyan 1. Duk wanda ya zo bai ci a samu abin da ake mashi. Muna godiya, Allah ya saka mana alheri, kuma Allah ya biya mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwana,
A saurara da Allah.
Yayyena da abokaina da ƙannena, abokan sana'a gaba ɗaya, ko abokan mu'amala, ina ma kowa barka da zuwa wannan guri, kuma ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A takaicen takaicewa, kowa ya san abin da ya tara mu a wannan guri, amma zan maimaita shi. Makasudi a taƙaice shine sanin mahimmancin juna, sanin mahimmancin mu'amala tare, wanda da an yi bayanin abubuwan da suka kawo na wannan waƙa da muka yi ta A Bamu a Huta ta Dr. Abdulaziz Yari Shatima Mafara, wanda aka sa challenge na mamin ko kuma rawa ga waɗanda suke wannan sana'ar ko kuma muke wannan sana'a, wanda ya ci na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, har ma na 20 aka ce. To yanzu kuma gashi abin ya ɗauka, an ce duk wanda ya shiga ma yana da abin da zai samu insha Allah. Ni na san wannan ƙaramin abu ne a gidan Alhaji Abdulaziz Yari, dan wannan shine ya kai mu karamtawa da mutuntawa. Duk wanda ya san Abdulaziz Yari ya san shi da mutunta duk wanda ya yi mu'amala da shi da ma wanda bai yi mu'amala da shi ba. Abu guda ɗaya ne dai, kowa ya sa Allah a ran shi. Duk wani abu da haka ya faru, to kafin ma ya faru Allah ya riga ya rubuta shi. Ina fatan waɗanda ba su sunansa a wannan kashi na farko ba, ko waɗanda 'yan kwamiti suka tantance, su ma su yi haƙuri, gashi an ce akwai layinsu. Honorable Zanna ya magana, ya ce nan gurin guri ne na midiya. Duk wani abu da ke so ya je, duk inda zai je, idan ka faɗe shi a nan zai je. To ina da saƙo. Saƙon guda biyu ne, bai kai uku ba, ba na so ya wuce huɗu. Abdulaziz Yari ɗan APC ne na asali. Suna cikin waɗanda suka yi ma APC raɗin suna. Ba za mu ce sun haife ta ba, amma da su aka haife ta. Su suka raɗa mata suna, suka ba ta gurin zama, suka yi mata duk wani kwaskwarima da zai zama mutane sun karɓa. Kuma abu ɗaya da yake son mu bi shi, yake sa mu bi shi zuwa biyu. Na farko dai, ya yarda duk wani ɗan jam'iyya da ma ba ɗan jam'iyya ba, inda ya yarda ɗan Najeriya ne shi, ya ci gajiyar arzikin wannan ƙasar tamu. Na biyu, abin da yake so ko da yaushe ya ga ɗan jam'iyya yana farin ciki. Dan idan ɗan jam'iyya ran shi a ɓace ne, to zai kawo maka wanda baka so a mulki. Amma in ɗan jam'iyya ya farin ciki, zai zaɓi wanda yake so ya mulke shi. To saɓanin da muke samu, ba za ka ce kowa sai ya zama ɗaya ba, amma in Allah ya yarda wannan saɓani an zo dab da gurin daidaitawa. Ka san an ce idan kura ta kura, sai kuma Allah ya sako ruwa, sai ya komai ya kwanta. To muna fatan wannan kujera da Abdulaziz Yari ke nema, Allah ya bashi. Muna fatan kuma Allah ya shigar da mu ciki gadan-gadan. A ciki muke. Abin da nake nufi, duk waɗanda muke mu'amala da su ko waɗanda suke cikin wannan hidima su san wannan kujera tana hannun Abdulaziz Yari, saboda ya mana magana ɗaya, biyu, uku. Akwai mutane da yawa waɗanda muka je da shi gurin Abdulaziz Yari. Ba yana son shugaban jam'iyya ba ne don ya wani abu ba. A'a, yana so ne don ita wannan jam'iyyar su suka haife ta, su suke so su ga ta gyaru, ta zauna yadda ya kamata ta zauna. Tunda shugaban ƙasa yana da buƙatar hakan, to shi ma yana da buƙata. Muna roƙon Allah, muna roƙon al'umma da su taimake mu da addu'a. Wannan mukami idan ya zo hannun Abdulaziz Yari Shehi, Allah ya taya shi, Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya taimake mu idan ya hau ɗin ma mu ci gaba da masa addu'a akan wannan tsari. Na gode, na gode, na gode. Akwai abu na ƙarshe, kamar yadda zan ya faɗa, wannan abu, wannan waƙar ba ita bace kawai ba a fara ba ne ma, saboda mu akan maganar wanda yake ganin mutuncin mu, yake ganin mutuncin sana'ar mu, ya yarda da abin da muke yi, to sai inda ƙarfin mu ya kare. Saboda haka Abdulaziz Yari ya fito takara, in Allah ya in dai ba shi ne ya ce baya takara ba, to duk fa inda ya ɗunguma muna tare, duk inda ya ɗunguma muna tare. Saboda haka yanzu akwai wata waƙar ko ta ɗauki sunan shugaban ƙasa da kuma yadda fatin zai zauna lafiya, ya zauna daram da kam, mu ƙara cin zaɓe, mu ƙara cin zaɓe, mu ƙara cin zaɓe. A yi haƙuri kada a ce na zo da siyasa, na ce APC na.
Ta ba ciya da Allah, Allah ƙara lafiya, gaiwa da shan Allah, a daɗe ana yi sai gaskiya. Allah ƙara ba mu wa gaiwa ka wanda suke taimakon ɗan uwansu mawaƙa da dukkan jarumai kuma. Muna yi wa Zamfara fatan alheri. A da Allah kowa ya zauna, za mu fara samun ɗin abinci. Za mu ke domin shi ma kamar yadda ake ganin wannan shi ne.
Wa mai gidanmu Sheikh Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Mafara.
Kafa masa da Allah. Kafa masa.
Muna amfani da wannan dama mu yi godiya ta musamman ga ciyaman na Rarara Multimedia, Dauda Adamu Kahutu Rarara, da soyayya da ƙauna da yake gwadi ga wannan mai gida namu kuma wannan jam'iyya ta mu. Allah ya saka masa da mafi alherinsa. Allah ya karo basira. Kuma Allah ya ba mu nasara ga duk abin da muka sa. Bayan haka, muna amfani da wannan dama mu yi godiya ta musamman ga wannan jajirtattun matasa kuma mawaƙa da suka nuna shawarsu kuma suka zo suka ba da tasu gudunmuwa, da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Bayan haka, ina son yi amfani da wannan dama ganin wannan wuri kashi 95 mutane ne masu mu'amala da kafar sadarwa, kuma mutane ne masu isar da saƙonni ko waɗanne iri a kafar sadarwa. To alhamdulillahi, a duniyar da ba a san abin da ake ce ma social media ba ko wani abu makamancin haka ne. Amma saboda shigowar zamani, Allah ya kaddari cewa an samu abubuwa da dama. To ina so in kira gare mu cewa in Allah ya so ya yarda, kamar da kuka sani, ana siyasa a Najeriya kuma fiye da shekara 200 ana siyasa a Amerika. Amma yanzu idan za a yi zaɓe a Amerika, ba ka cewa ɗan takara ya kashe kuɗi wurin poster ko wurin yin billboard billboard. Kashi 85 ko in ce ma kashi 90 na abin da 'yan takara suke amfani da shi shi ne jajirtattun mutane, especially waɗanda suka san cewa al'umma sun san su, ko fagen waƙa ko fagen fim ko wani fage dai wanda ake cewa waɗannan mutane suna da mutane, za ga 'yan siyasa suna amfani da su. Saboda haka ina so amfani da wannan dama ce wannan layi da kuka ɗauko kuma wannan layi da kuka bi, in Allah ya so ya yarda, zai haifa ɗa mai ido daga nan zuwa gaba, kuma zai taimaki siyasa mai Allah ya so ya yarda. Abin na ƙarshe, ina son yi kira ga alƙalai. Ina son yi kira ga alƙalai cewa mu mun zo ne kawai mu yi godiya a madadin mai gidanmu. Saboda haka alƙalanci ya rage gare ku, sai ku diba wa waɗannan bayan Allah
Kala. Kala.
Ga alƙalai na wannan gasa, an sa ku ne a matsayin masana na wannan aiki. Saboda haka mu mun zo ne kawai mu shaida kuma mu sa albarka. Saboda haka duniya na kallon ku, al'umma na kallon ku, su tabbatar kun masu adalci. Da fatan Allah zai ba ku iko domin ku masu adalci. Abin na ƙarshe da nake so amfani da shi a nan shine wannan waƙa da aka yi so mata ce ba ma zo fagen siyasa ba. Kuma Allah ya so ya yarda, daga wannan duk lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya hidda waƙa ta ci gaba da wannan gwagwarmaya, Allah ya so ya yarda, za a ga lunkin ba lunkin na abin da aka gani yanzu in Allah ya so ya.
Kafa masa da Allah.
Saboda haka wai da Allah suka samu nasara, wai da ba mu samu ba, su ɗauka haka Allah ya kaddara. Kuma idan lokaci na gaba ya zo kuma sake wanda sa'a sun Allah za su samu. Amma zan sai tabbata muku cewa daga na farko har na ƙarshe, duk wanda ya participate ga wannan abin, in Allah ya so da zai samu wani abu ko a aiki. Babu wanda zai je gida ba tare da wani abu ba. Duk wanda ya yi kuma aka ɗauka zai samu wani abu insha Allah. Muna godiya gare ku.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai da kowa gidansa lafiya.
Aljanna mai masoya da yawa.
Wassalamu alaikum
Allah ya kawo kujera ta.
Tafa masa da Allah. A za mu je abu na gaba, Honorable Malam Mani Malam Mamman, shi za mu taso da mun nuna farin ciki.
Ya shirya wannan tsari ko ya shirya wannan gasa, ciyaman watan Rarara, ba wai ciyaman ɗaya ba ne, ni na ƙara mai ciyaman da rabi. Sauran judges da waɗanda aka gayyato, jama'a, assalamu alaikum. Nawa bai da yawa abin da zan faɗa, domin duk abin zan faɗa mai girma zanna ya faɗa. Ya yi godiya ga musamman ciyaman, ya yi godiya ga musamman abokan aikin shi, ya yi godiya ga duk matasa suka zo nan. Abin da zan ƙara shi ne na ji daɗi, na gode ma Allah na samu kaina wannan wuri, inda idan kana da sako ga jama'a ka kawo shi wannan wuri, saƙon zai isa.
Tafa masa da Allah.
Babu inda ka kaso bayan za ka turu sakonka ya kai ga jama'a irin ka biɗi matasa, ka biɗi mawaƙa, ka biɗi kuma suka san ciwon kansu, to saƙo zai kai. Da wannan nake godiya. Saƙon wannan waƙa, saƙon wannan gasa da duk abin da matasa masu mutunci irin kuna shirya zai kai, kuma za a yi nasara insha Allah.
Tafa masa da Allah.
Abin da zan ƙara shi, wannan bawan Allah da aka ƙoƙarin aka cewa ya zama ciyaman, ina gaya maku waɗanda ba sani ba, zama na ciyaman in Allah da shi alheri ga jam'iyyar APC. Dalili na kuwa, gogagge ne ga siyasa. Dama Hausawa na cewa ba a shiga ruwa sai an shirya. Mai gidanmu AA Yari, to ya san abun da a siyasa. Dalili na kuwa, ya fara sakataren fati na jiha, ya yi shekara 4 ya wanye lafiya, aka ba shi ciyaman na fati kuma na jiha, ya yi ya wanye lafiya. Ya je National Assembly, can ma ya yi siyasar ya wanye lahiya. Ya zo ya yi gwamnan shekara 8, kuma ya yi gwamnan gwamnoni. Shin ana haɗa wannan da wani? Ya san siyasa ciki da waje. Abin da muka roƙo Allah ya bashi, kuma Allah ya ƙara mai hikima ya wanye lafiya. Duk wanda ya zo nan, Allah saka mai da alheri. Kuma ga wani challenge gare ku nan, mun yi kun shayi kuma mun yi yanzu. To don Allah a ƙara ƙaimi muga cewa Allah ya kai shi wurin nan. Ku ne masu kai sako, kuma kun isa sako, kuma Allah zai albarkaci sako. Na gode ƙwarai.
Tafa masa da Allah saboda nuna farin ciki a manyan bakin mu da wanda muke alfahari da su a Najeriya.